Kada ki yi azumin nafila yana sai da izininsa. Kada ki yi kyauta da kayansa sai da izininsa. Amma babu laifi ki baiwa baƙinsa ko naki abinci, ko ki baiwa mabuƙata, amma ba tare da kin yi almubazzaranci da mugunta ba. Ki kula da aikace-aikacen gida da kula da yara, kamar tsaftace gida, girki a kan lokaci, wanke-wanke da shara, da hidimomin shi kanshi mijin naki. Lallai ne ‘yar uwata ki haƙura tare da juriya wajen waɗannan hidimomin masu yawa da nauyi. Ki sani cewa ba aikin banza kike yi ba, ibada ce babba. Kai kuma miji, ka rinƙa taimaka mata a lokacin da kake gida, kar ka ce za ka bar ta da aiki ita ɗaya. In ka taimaka mata za ta ji daɗi, hakan na ƙara soyayya da shaƙuwa tsakaninku. Wajibi ne ki kare kanki, babu ruwanki da kowa sai mijinki, ko da ƙannen miji kada ki saki jiki da su. Ki tsare masa dukiyarsa tare da tattala masa, ki kula da 'ya'yansa ko da kuwa ba ke kika haife su ba. Kar ki cutar da su, ki sani in har kika cutar da su Allah zai masu sakayya, kuma soyayyarki za ta ragu wajen mahaifinsu. Ki kasance mai godiya ga mijinki, mai yaɗa alkhairinsa da yabonsa, kama mai ɓoye sharrin mijinki da naki. Ki sani ciki ba don tuwo kawai aka yi shi ba. Ki yi zama da mijinki zama na amana da rufa ma juna asiri. ‘Yar uwata, ki kula da jikinki, ki rinƙa caɓa kwalliya irin wacce yake so. Ki ringa yi mishi shiga irin ta garari wadda za ta ja hankalin shi zuwa gare ki. Ki yawaita yi mishi murmushi da rausaya murya tare da daddaɗan kalamai na soyayya. A yayin da kike tare da mijinki, ki ringa sarrafa jikinki ta yadda za ki ja hankalin shi zuwa gare ki. Ki dage ki cire kunya, ki sani tsakanin miji da matarsa babu kunya. Don haka ki cire kunya, ki tattali mijinki, ki ba shi kulawa. Ki natsu a lokacin da kuke tare, ki rinƙa aika mishi da wasu zafafan kalamai tare da soyayya mai rikitarwa wadda za ta mantar da shi kowace mace a yayin da kuke tare. ‘Yar uwata, ki sani ba sai kin bi boka ba balle wani malamin tsibbu don ki mallaki mijinki. Ki riƙa kai ma wani ƙato kuɗinki yana cin kaji, ya ci abin daɗi, ki kasa zaman lafiya. Ke baki ci ba, wani ƙato ya ci miki. Ya ke ‘yar uwata, ki sani kyautatawa da biyayya da tattali da nuna soyayya da kulawa da riƙon amana da gaskiya su kaɗai sun isa idan kika riƙe za ki mallaki mijinki. Ki dage ki koyi soyayya kala-kala, ki natsu ki koyi daddaɗan kalamai wanda su kaɗai idan kika riƙe za ki mallaki mijinki ba tare da kin kai ma wani ƙato ko sisinki ba. Ga ɓannar kuɗi, ga saɓa ma Allah, wa iyazu billah, Allah ka tsare mu. Ya ƙara maganar yana ƙara sakin kuka, hannunsa riƙe da je ɗinsa wacce take harba masa, ga wani murɗawa da mararsa ke masa, ji yake kamar zai zauce. Haka ya wanzu a daren bai rintsa ba. A can birnin masarauta kuwa, Queen Romana ce zaune ita da mai babban ɗaki da kuma Salima, sai Aromas, Shakiru, Sharafuddin Adams. Gyara zama Shakiru ya yi kafin ya numfasa ya ce, "Saboda son ranku a bar babban kujera da tarin al'umma, amma babu wanda zai maye gurbin su, babu wanda za ku bawa kujerar dubban mutane kuwa sai kawo matsala yake, amma kun yi burus da al'amarin. Wallahi ni zan maye gurbin mahaifina, ni zan zama King of Kanzaf." Wani murmushi mai babban ɗaki ta yi kafin ta kalle su ta ce, "Ko babu Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal, inkiya Abu Malik, to wannan kujerar ta haramta a gare ka, domin wanda ya rasu ma ajiya ce a gabansa, ajiya ce aka basa. Idan babu Abu Malik babu matarsa, akwai ɗansa Malik ai." A gigice gaba ɗaya suka kalli mai babban ɗaki. Queen Romana ita kam kai ta sunkuyar tana sakin murmushi, domin tana ji a ranta kwanan nan za ta cika burinta da isar da saƙo da ta daɗe da ɗauka. Shakiru miƙewa ya tsaye kafin ya ce, "What do you mean by that? Ni da sauran Aromas kowa na da haƙƙi akan wannan kujerar, kowa kuma zai iya zama sarki." Queen Romana ta ce, "A tunaninka ba?" Arɗo ne zaune hannunsa dafe da kansa da yake matuƙar sara masa kwanan nan. Wayarsa ce ta yi ƙara, da sauri ya ɗaga tare da faɗin, "What a great news." Mutumin da ya kira Arɗo ya ce, "A week ɗin nan komai zai daidai. Ku yi aiki yadda na ce, ku samu kuɗi masu yawa. Idan harkar ta yi muku daɗi, za ku iya kidnapping ɗin wasu domin samun arziki.
Wanda bai baku kuɗi ba kawai ku kashe sa. Kuna da dama mai yawa. Baku da wani cikakken ilimi and babu wanda ya san inda kuke. Shiru Arɗo yayi kafin ya numfasa ya ce, "To za mu yi aiki as your wish." Mutumin ya ce, "Kai fa?" Jinjina kai Arɗo yayi ya ce, "Forget about me. Ka tura address ne mun shirya." Sallama suka yi, Arɗo ya koma ciki. A hankali Jidda ta buɗe ɗakin ta fito saboda shiru da ta ji. Lokacin tuni an shiga masjid, tana kuma da tabbacin ya tafi sallah. Tana sako kanta cikin ɗakin ta wani zara ido. Ƙirji ya buga da ƙarfi cikin tashin hankali da razani, haɗi da fargaba abin da ta ga Abu Malik ya yi. Ta wani ɗora hannu a ka a gigice ta ce, Tashin hankali, damuwa, tsananin gigita da firgicewa da ficewa hayyaci, haɗi da tsantsar da na sani ya sanya Julde wani sakin razanannen kuka tare da ɗora hannunta a kanta cikin zulumi da kuma da na sani ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me zan gani haka, na shiga uku." Wani sabon kuka gami da ƙara ya ƙara ƙwace mata. Ta zube a wajen tana rera kuka. Abu Malik da ya shagala wajen murza ɗinsa yana sakin nishi saboda wata 'yar natsuwa da ta fara saukar masa a dalilin istimna'i da yake yi. Ya yi saurin ɗaga kansa tare da zame hannunsa daga kan mararsa. Sosai AM ya razana, wata kunya ta kama shi, bai taɓa tunanin za ta fito ba, shi kansa bai san menene ya sanya ya aikata hakan ba, domin wannan shi ne karo na farko a rayuwarsa da ya aikata kwatankwacin abu irin haka. Ji yake kamar zai mutu idan bai samu nutsuwa a wannan lokacin ba. Lallai ya tafka babban kuskure wanda wanke sa a idanun mutanen da ba su san ba halinsa ba ne abu ne mai matuƙar wahala, amma koma menene ya aikata kuma ya yi, tabbas ba shi da laifi, domin babu yadda zai yi. Matarsa ce sila kuma dalilin rashin goyon baya da bai samu daga gare ta ba ya cilla shi aikata abinsa bai taɓa aikatawa ba. Wata raunatacciyar matsakaiciyar ajiyar zuciya mai kama da shashsheƙan kuka Abu Malik ya sauke tare da jan idanunsa ya rufe. Ragowar hawayen da suke maƙale a gefen idanunsa suka samu damar saukowa. Wata matsananciyar kunyar Ubangijinsa ya kama sa, domin wannan shine laifi mafi girma. Hanyoyin yin istimna'i suna da yawa, amma shine dai dalilin rashin samun nutsuwa ga matarsa ya aikata haka. Julde rarrafowa ta yi wajensa, tana zuwa ta kama hannunsa ta riƙe cikin wata dasasshiyar murya mai sanyi wacce take nuni da dukkan kuzarin mutum ya ƙare, ta ce, "Me yasa za ka zaɓi aikata wannan babban zunubi bayan ka san cewa babu kyau? Ɗazu kai min magana akan haƙƙin miji akan matarsa, amma kai ka manta illar yin abin da kake a yanzu? Ka yi abin da yake ɗauke ƙima da kuma daraja haɗi da rage haiba a cikin idanun jama'a. Why are you doing this? Kana son raunata imaninka ne? Kana rage." Wani irin fusgo ta jikinsa ya yi tare da sanya hannunsa ya matse ta sosai. Jikinsa na ɗan rawa ya ɗora yatsarsa a saman bakinta. Cikin tsawar da ta sanya Julde saurin rufe idanunta tare da ƙanƙame sa, jikinta ya shiga rawa ya ce, "Quiet, hey! Duk abin da na yi bani da laifi, laifin na kanki. Na sani ban ba da sadaki wajen aurenki ba. In fact, ba don ina so ba, amma abin da aka yi min na gwammace na ba da 6 million akan a yi min haka. An yi min bulala guda 30 a jikina, wanda tun da nake ban taɓa riskar irin ta ba. Ina tunanin rabuwa da ke, amma tuna zazzafar bulalar da aka yi min dalilin ya sa na haƙura, domin ni ba ɗan iska ba ne, ba kuma lusari ba ne da za a daki banza, kuma bulalar da aka yi min a kanki means anything to me." Shiru ya yi tare da zare hannunsa ya wurgi da ita, da sauri ya miƙe tsaye, fuska babu walwala yana ɗan taɓa bakinsa da ya motsa fuska ya ce, "Ba dai akan jikinki ba ne wanda nake da iko da shi, wanda aka yi min bulala domin sa kika sanya na saɓi Ubangijina? Well done, Fulani girl, ki je ki riƙe abinki daga nan har sanda kika yi niyya. Zan nuna miki ba wai don jikinki nake tare da ke ba. Zan je na ji uban wanda ya baki damar tafiya wata ƙasar ba da izinin mijinki ba." Yana faɗin haka ya waje da sauri tare da murzawa ƙofar ki ya fice. Kai tsaye wani ɗakin ya shige, yana zuwa ya nufi bayi. Idanunsa ya jazir, jikinsa duk rawa yake. Ga tashin da jijiyoyin kansa suka yi.
Kana kallonsa ka san baya cikin nutsuwarsa. Wani mugun haushinta ne ya cika sa, kamar shi har yau ya nemi abu wajen wata mace, macen ma ita wacce yake da tabbacin ba ta taɓa bashi kunya ba, amma ita take wulaƙanta shi. Wannan dalili yasa babu ruwansa da sabgar mata. Ya san waye shi, ya san yana da ƙarfin sha'awa a wannan lokacin wanda a baya bai san da haka ba, amma a yanzu al'amarin neman zautar da shi yake. Kansa ya sakarwa showa, a zafafe yake sauke ajiyar zuciya. A hankali ya ware idanunsa tare da sauke shi saman zanen ƙirjinsa. Cikin nutsuwa kuma yake bin sassan jikinsa da kallo har ya kawo saman mararsa, inda ya ga Jalal ɗinsa na tsaye sosai, sai huci take. Ya wani gajeren tsaki mai ɗauke da wani fitar numfashi. Wankan tsarki yayi, ya ɗaura alwala, shaf-shaf ya shirya cikin wata tattausar Arabian jallabiya mai gajeren hannu da kuma sulɓi. Yana wani baza ƙamshin turarensa ya nufi masjid da ke cikin hotel ɗin. Idanun nan a kumbure alamar ya ci kuka ya ƙoshi. Raunatacciyar ajiyar zuciya mai ɗauke da ladama da kuma tarin baƙin ciki Julde ta sauke, kafin a hankali ta miƙe ta nufi bayi. Wanka ta yi, ta ɗaura alwala, kana ta fito a hankali tana fidda numfashi. Kai tsaye dressing mirror ɗinsa ta nufa. Kayan shafa ta gani kala-kala, kafin cikin nutsuwa ta shafa wani lotion mai ɗan mai-mai. Kasancewar yau garin ana sanyi, ga wata snow da take sauka yaf-yaf. Turarensa ta fesa, kana ta nufi wardrobe. Sosai ta yi mamakin ganin sabbin kayan mata kala biyu, yawanci kuma duk ƙananan kaya ne, ga su masu tsada. Taɓa baki ta yi kafin a fili ta ce, "Ƙilan matarsa ya siyawa, ai kam sai na saka yasin." Wata dark maroon ɗin abaya ta ɗauko mai kyau wacce take da zip daga gaba, gabanta a buɗe take, sai wasu stones masu girma. Ga price ɗinsu nan a jiki, ko cirewa ba a yi ba, wajen 100,000 ce. Murmushi ta yi a ranta take kuma jin matsanancin tausayinsa. Zuciyarta ta cika da baƙin ciki. Sanya abayar ta yi, ta yi mata kyau sosai kamar don ita aka yi ta. Wani hijab ta gani sabo, shi ma ta ɗauka ta sanya, kana ta tayar da sallah. Bayan ta idar ta fara azkar. Ƙarfe 6 ta miƙe tsaye, yunwa take ji sosai, amma tunanin halin da Abu Malik yake ya hana zuciyarta saƙat. Hijab ɗin ta cire tare da ɗaukan wayarta ta shiga juyawa. Ta ma rasa ta ina za ta fara, ba ta jin za ta faɗa wa Mami wannan maganar, kunya take ji. Da sauri ta ce, "Anti Ni'ima." Lambar Namsi ta kira, tana ta ringing ba a ansa ba. Redialing ta yi, a kira na uku ta ji an ɗaga. Daga can ɓangaren murya a matuƙar sanyaye Namsi ta ce, "Assalamu alaiki." Ajiyar zuciya Julde ta sauke kafin a hankali cike da girmamawa ta ce, "Allah ya sa ban katse miki hanzari ba, musamman yanzu da yake sanyin asuba." Murmushi Namsi ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Babu damuwa, dukkan mai neman arziki wajen Allah da kuma dacewa wajen Ubangiji, yanzu ina da tabbacin za ki same sa idonsa biyu." Jinjina kai Julde ta yi, kana ta ce, "Shawara nake son ki bani please, Anti Sarauta, akan mijina." Cike da mamaki Namsi ta ce, "Ikon Allah, duk da yanzu lokacin nawa na mijina ne, amma dai ina jin ki. Allah kuma ya ban iko." A hankali Julde ta fara bata labarin komai tun daga lokacin auren har kawo asubar yau. Ajiyar zuciya duk su biyun suka sauke kafin Sarauta ta ce, "Na farko kin yi wauta sosai, dukkan abin da miji ya aikata gare ka ba a ɗaukan mataki ta wannan hanyar, no matter what happened in between two of you. Mu fa mata muna da baiwa, Ubangiji ya karrama mu. Kai tsaye mace za ta ɗaga hannu ta wa yaranta addu'a, Ubangiji ya amsa. Kai tsaye za ki ɗaga hannu ki ma mijinki addu'a, Ubangiji ya karɓa. Babu shamaki ko hijabi akan addu'ar mata ga mijinta. Lokaci guda Ubangiji yake amsa ta. Shi yasa dukkan wata mace ta gari da wahala ta manta mijinta wajen addu'a. Dukkan abin da ya zama a rayuwa, ke da yaranki za ku mora kuma ku fi kowa alfahari da shi." Shiru Sarauta ta yi tana ɗan sauke numfashi. A hankali Julde ta sanya hannunta ta goge hawayenta tas. Cikin nutsuwa Namsi ta ce, "Kina maganar baya son ki ko?" Da sauri Julde tana sakin kuka a hankali ta ce, Baya so na, Antin Sarauta, ta yaya kuma zan bashi jikina? Salon buƙatarsa na biya ya rabu da ni? Murmushin baki da wayo Namsu ta yi mata daga cikin wayar kafin ta ce, "So what? Let him say it loudly to the whole world, ba iya ke ɗaya ba." Sai ya gama faɗa zai ƙure zafin ƙiyayyar daga zuciyarsa. Kada ki damu da wannan, tunda har mun samu cewa yana son physical relationship, gamayyar jiki, body connection ya shiga tsakaninku. Wannan baya zuwa sai da zallar so da ƙauna, Jidda. Bai san yadda zai nuna miki so ba saboda ba ku fahimci juna ba, kuma so na gaskiya baya samu sai da fahimtar juna da kuma kiyaye haƙƙin junanku. Ko BBC zai je ya ce baya son ki, let him say, ki bar sa ya ɗabbaka sunnar da ke tsakaninku. Yin hakan zai ƙara jawo miki ƙima da kuma son ki gare sa. Ba ni da lokaci, amma zan so ki yi attending class ɗin da za mu yi a sabuwar shekara. Iya matan aure da 'yan mata za mu ɗauki mutum 50 ne kawai. Amma namiji yana son kulawa ko da baya son mace, amma kulawa da tattali yana sanyawa ya kamu da mahaukacin son ki ba tare da ya shirya ba. Bare ke da kika haɗu da mayun soyayya marasa kunya akan mace Yoruba, menene za ki yi bayani?